Ya sake faɗa ma marra ta uku cewa ana yin sallah ta nafila tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan kaga ya nuna umumi kenan, illa tunda an ce kulli azane ne ya haɗa hadda masalan ta magarba kenan. To amma wannan malamai suka ce mahsusi ne saboda wasu dalilan. Wasu malaman da yawa sun tafi zuwa cewa ba a yin sallar nafila bayan faɗuwar rana har sai an yi ita kanta sallar magarba, shine masabar mafi yawan malamai. Amma akwai wanda suka dubi umumin wannan hadisin cewa ai tunda an ce dai duk tsakanin kiran sallah da iqama ai nafila, ya haɗa har ita magarba kenan.
وقال في الثالثة لمن شاء.
Ya faɗa a marra ta uku ga wanda ya so. Da aka ce a zo ga wanda ya so fa, ba cewa aka yi lalle sai mutum ya zo da shi ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
المراد بالأذانين
Abinda ake kira, abin da ake nufi a zane ne
الأذان والإقامة.
kiran sallah da iqama. Ita ma iqama ana kiranta kiran sallah. Shi yasa dan an ce ka sanya hayya ala sala a kiran sallah, ka sanya as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallar ka na farko, ba wai ana nufin kiran sallar da ake yi kafin alfijir ya keto ba. A'a, kiran sallar na farko ana nufin ainihin kiran sallar ba iqama ba. Domin ita ma iqama kiran sallah ce, shine ma'anar wannan. Amma shine wa'yansu kuma suka yi ɗimuwa. Sai suka ce ai ga wanda ake nufi can. Su kaɗai ne suka yi wannan ɗimuwar. Ko ina ka je a ƙasashen musulmi ba za ka ga irin wannan ɗimuwar ba in ba irin su ba. To za kwana ko a ƙarasa wannan ko? Babu take dai.
ركعتي
Sunnat. Babin ƙarfafa raka'ar da ake yi kafin a yi sallah asuba.
عن عائشة رضي
An karɓo daga Aisha Allah dagare ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance bai barin raka'a huɗu kafin azahar da raka'a biyu kuma kafin sallah asuba.
النبي وأربعا قبل الظهر.
Yana lizimtar wayannan sallolin guda biyu, nafila ne amma yana lizimtar su. Raka'a huɗu kafin ya sallah azahar, raka'a biyu kuma raka'a ta fajari.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعنها.
Shi ya samu a masaban mu yake ragiba ce. Ragiba ce, za a faɗi dalilin da yasa aka ce ragiba a nan gaba a masaban mu, wanda a masaban mu ita kaɗai ce ba sallar da take ragiba, raka ta fajr. Wa anha, an karɓo daga Aisha ƙala ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba bisa wani abu daga nafilfili mafi tsananin kula fiye da yadda yake kula a raka ta fajr, ga raka ta fajr ya fi kula da su fiye da duk wata nafila.
لم يكن شيء شد. متفق عليه.
Shi yasa ko da a halin tafiya ne sai ya zo da raka ta fajr. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنها
An karɓo dai daga Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rakawo'in alfijir sun fi daga duniya da abin da yake cikinta.
عن النبي قال: ركعة الفجر خير من
Allah mai baiwa ne ga bawansa. In ka tashi da sassafe, wato ka tashi farkon alfijir, sai Allah subhanahu wata'ala shar'anta ma wasu wata nafila a sannan wadda ta fi ma duk duniya da abin da yake cikinta. Shi yasa ko ka tashi baka da komai, ga wani abu Allah ya baka wanda aka ce ai ya fi duk abin da kake hange. Tunda dai karkare ka ce baka da duniyar, baka da wani abu na duniya. To ga raka abi an hore ma ka fara yin su, in ka yi su da imani sai ya zama ka ringa ganin ai kamar ka mallaki duniya. Tunda an ce ma ai sun fi duniya, sun fi abin da yake cikin duniya. To ne ka yi imani da wanda ya faɗa, ai sai ka yadda da haka ɗin. Ka san baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
في رواية: وهما أحب إلي.
Wa wata ruwaya wallahi raka'o'in nan guda biyu na alfijir sun fi soyuwa zuwa gare ni daga duniya gaba ɗaya. Wannan shi yasa a masaban mu ake kira ragiba, dan yanda mai maraki so da yake faɗa ragibatu ma fihi ragaban nabi bi zikri ma fihi min al-ajri hubi.
Gibatun ma fihi ragaban nabi zikiri ma fihi min al-ajr hubi. To in kabar gabi Abdullahi shine Bilal ibn Rabah.
وعن أبي الله عنه وعزيز
Allah dagare shi mai kiran sallan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأتى رسول وأذنه
Wato shi Sayyidina Bilalu wanda asalinsa mutumin Habasha ne, sai ya zama kuma wato ana danganta shi ga Banu Taimi saboda cewa Sayyidina Abubakar shi ya siya ya yanta shi da can bayan Banu Jumahin ne da shi da mahaifiyarsa mai suna Hamamatu. Yana cikin masu kiran sallah ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi Bilalu ya daɗe da musulunta kuma ya yi hijira, ya halarci Badar da Uhudu da Handaku da dukkan yaƙoƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wanda suka gamu da azaba mai tsanani saboda Allah, saboda musuluncin da suka yi. Ba mai masa azaba irin Umayya ibn Khalaf, yana masa azaba mai tsanani, sai Allah ya kaddara a ranar yaƙin Badar shi Bilal ɗin nan shi ya kashe Umayya ibn Khalaf jaza'an wifaqa, jaza'an wifaqa. Yana cikin wato farkon wanda suka bayyana musulunci, dan ana cewa wanda suke bayi shine farko a musulunci. Wato shi an haife shi ne a Makka, an haife shi ne a Makka. Bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi zama Madina ya fi karfinsa, ba zai iya zama ba, dan yana tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ya tafi Sham ya ta yaƙi, ya zauna a can har ya mutu. Har ya mutu. An ce bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ne ya kiran sallah ga Sayyidina Umar, wanda da ya kiran sallah da sahabbai suka ji muryarsa, sannan suka tuna zamanin da yake kira a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama, sai suka fashe da kuka. Sai suka fashe da kuka. Shi Bilalu jama'a da yawa daga sahabbai sun ruwaito daga gare shi, kamar Sayyidina Abubakar, kamar Sayyidina Umar, kamar Sayyidina Ali, duk sun karɓi hadisai a wajensa. Sayyidina Umar yakan ce Abubakarin sayyiduna wa ataka sayyidana. Abubakar shugabanmu ne, gashi kuma ya yanta shugabanmu. Ya kansa shugabanmu ne kuma ya yanta Bilalu wanda yake shi ma shugabanmu ne. An ce sanda ya wafati a Dimishka shekara ta 20 ko ta 21 daga hijira. Yana ɗan shekaru 64. Yana ɗan shekaru 64. An ce hadisan da aka ruwaito daga gare shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai 44 ne. 44 ne. A ciki Buhari da Muslim sun ruwaito hadisi ɗaya. Buhari ya ruwaito guda biyu shi kaɗai, Muslim ma kuma ya ruwaito guda ɗaya shi kaɗai. To
أنه أتى رسول
cewa shi Bilal ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya sanar da shi da sallah asuba.
وأذنه فشغلت عائشة بلالا
Sa'alatu anhu, Aisha ta ɗauke hankalin Bilalu da wani labari da ta tambaye shi daga gare shi, ya tsaya ba ta labari abin da ta tambaya
حتى أصبح جدا
har sai da gari ya waye fiye da yadda ya saba zuwa ya sanar da annabi.
فقام بلال فآذنه بالصلاة
Bilalu ya tsaya ya sanar da manzo da sallah.
وتاب
Ya jeranta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba.
فلما خرج
Yayin da ya fito bayan nan sai ya sallah da mutane.
صلى بالناس فأخبره
Bilal ya ba shi labari abin da ya sa ya jinkiri a yau Aisha ce ta ɗauke masa hankali da wata magana da ta tambaye shi.
حتى
Har sai da gari ya waye.
وأنه أبدى عليه بالخروج.
Cewa ya yi jinkirin fitowa, ya yi jinkirin fitowa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkirin fitowa ga Bilal. Shi yasa ya ta maimaita sanarwa.
قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah ya ce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
نعم إني كنت
raka'atu raka'atayil fajr, da kaga kana ta faɗa min lokacin sallaye ban fito ba, tsayawa ne raka'atayil fajr, shi yasa kaga jinkirin fitowar tawa.
فقال يا
Yace ya Rasulallahi, ai gari ya waye a sannan, da ba sai ka ƙyale raka'atayil fajrin ba ka fito mi asuba kawai.
لك أصبحت فقال
Sai manzon Allah ya ce,
وأصبحت أكثر مما أصبحت
ai ko da gari zai waye fiye da yanda ya waye, da sai na zo da raka'atayil fajrin kuma Na tsaya na kyautata su, na ƙawata su.
لركعت وأحسنت وأجمل. رواه
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi wanda yake kyakkyawa.
المسجد.
To alhamdulillah. Ai ta rakatul fajr ai kamar a masaban mu an ce ana rama ta. An ce ana rama ta har zuwa zawali, ko ga Ibnu Ashir ya faɗa fajru ragibatun wa tuqraliz zawal wal fajr wal faru yuqra abadan wa bittawa. Ana rama ta har zuwa zawali, amma in zawali ya zo ba magana a rama ta. Shi yasa a masaban mu ba sallah ta nafila da ake cewa a rama sai ita. Amma akwai wasu masaban ma da suka tafi akan cewa ai duk wata nafila da mutum ya saba in suka huce shi, in nafila ta huce shi ya rama ta, an so ya rama. To, na shafa'i da wutiri a masabin mu ba a rama su, amma Maulan mu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu shi ya zaɓi cewa a rama su, saboda abin da aka ce sallar farilla ta yi ne gaba ɗaya a bar ratayewa ce, ba ta hawa sai tare da wutiri. Shi yasa ya zaɓi cewa lalle a rama wutiri in ya tsere. Amma asali a masaba ba wadda ake ramawa, inda mai motarsa ya faɗa ba a rama wata sallah ta nafila in ba raka ta yin fajar ba. To, na.
Shi gurin sauke da an so a fara ta ne daga dama ko daga tsakiya?
An fi so ai a fara tsayawa daga dama, ai shi ya fi, ga hadisi wanda yake ya zo. Ga hadisi wanda yake ya zo. Na.
Ita sallar asar an kama ke so a sallata kafin ta?
A asali raka'a biyu karanci, amma kuma ko raka'a nawa mutum ya sallata matuƙar dai ba zai jinkirta la'asar ɗin can ba, jinkiri wanda bai dace ba, ai daidai ne. Karancin raka'a biyu, ƙarancin a sallaci raka'a biyu.
Ai kuma sai bayan an yi ta.
Ya?
Kafin a yi ta ne kuma?
Ta dama ai bayan ta ba a wata sallar nafila. Yawwa, kafin ta ne, bayan la'asar ba sallar nafila har sai rana ta faɗi. To, hadisin nan aka faɗa cewa wanda dai aka nemi a daidaita shi da sahu kada ya ce zai fushi, ba wajen yin fushi ba ne. Ba wajen yin fushi ba ne.
Karatu idan aka yi masa da nema ma wasu na cewa suna ta sallar shi wanda ya wannan buɗe a
Idan ya zamo shi limamin bai nema a yi masa ba ya ci gaba da yi ba, ya tsaya cak.
A ya tsaya can kuma ya ji ma.
A ai wannan ya nemi a yi masa buɗin ne, ai tsaya wanda ya ai alama cewa yana neman a yi masa buɗin ne. Ai sannan ba wanda ya ce sallah za ta ɓaci. Eh, ba wanda ya ce a sannan sallah za ta ɓaci. To.
Yawanci ana bin irin mazaunin mu ana bin kawai girma.
Eh, to na eh to ai kuma wannan rashin tsayawa a fahimci addinin ne, shi dai addini ga da tsarin da ya zo. Ba ga girman da aka ce shi ne abin isna da shi da farko a addini. Mutane kuma wani lokacin dangane da al'adunsu sai ya zama su ga wani abu can daban da suke fara isna da shi, amma kaga wanne ya jawo haka? Rashin fahimtar tsarin na addini ne. Shi yasa maganin wannan ai ilimi. Eh, a san addinin, an san addinin ba za a yi haka ba. To.
ركعتي الفجر.
Babin abin da ya zo game da cewa a sauƙaƙe raka'atul fajr, ma'ana kada a ce za a yi dogon karatu a cikinsu, ba salloli ba ne da ake son dogon karatu a cikinsu.
وبيان ما يقرأ فيه.
Da kuma bayanin surorin da ya dace ko abin da ya dace a karanta a cikin raka'atul fajr.
وبيان وقتهما.
Da kuma bayanin wakacinsu.
عن عائشة رضي الله
An karɓo daga Aisha Allah dagare ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah raka'a biyu sauƙaƙa tsakanin kiran sallah da kuma iƙama a sallah asuba.
في ركعة بين النداء من صلاة.
In an yi kiran sallah asuba kafin a yi iƙama yana yin raka'a biyu sauƙaƙa.
متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
في رواية له
A wata ruwaya wadda Buhari da Muslim suka fitar,
يصلي ركعة الفجر
manzo Allah yana sallatar raka'atul fajr ya sauƙaƙa su.
ويخففهما. جاء
Aisha takan ce har nakan ce
ما بأم القرآن.
ko ya yi kamar bai karanta Fatiha ba, ko ya ga Fatiha ya karanta ne. Daga wannan ne Malikawa suka rubo cewa ashe a raka'atul fajr ba a yin ƙari akan Fatiha, Fatiha kawai ake karantawa.
في رواية
A wata ruwaya wadda Muslim ya fitar,
كان يصلي ركعتي الفجر
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar raka'atul fajr in ya ji an yi kiran sallar asuba.
يخففهما.
Yana sauƙaƙe su.
وفي رواية.
A wata ruwayar daga Aisha dai idan alfijir ya keto a maimakon cewa in ya ji kiran sallah.
نعم. وعن حفصة رضي الله
An karɓi daga Hafsatu da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare ta.
عنها رسول
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan mai kiran sallah ya kiran sallah dan sallah asuba, asuba ya bayyana, alfijir ya bayyana,
الله أذن المؤذن والصبح صلى ركعتين خفيفتين.
yana yin sallah raka'a biyu wanda suke sauƙaƙa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية لمسلم.
A wata ruwaya wadda Muslim ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan alfijir ya keto baya yin wata sallah sai raka'a biyu wanda yake sauƙaƙa su.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. وعن ابن عمر.
An karɓo daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال: قال رسول الله
Abdullahi Ibn Umar ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da dare biyu raka'a biyu.
يوتر بركعة.
Yana yin wuturi da raka'a ɗaya a ƙarshen dare.
ويصلي الركعة.
Yana yin sallah raka'a biyu kafin ya sallar asuba.
وكأن الأذان بأذنيه.
Kai ka ce ana yin kiran sallar ne a kunnensa, ma'ana ana kiran sallar yake tashi wannan raka'a biyu.
متفق عليه.
Da Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله
An karɓi daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah da gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana karanta wato a raka'atul fajri a raka'o'in alfijir da ake, a raka'a ta farko daga cikin su yakan karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, al-ayatul lati fi baqarati, ayat da take cikin surar Baqara, ya zuwa ƙarshen ta, wato nahnu lahu muslimuna.
عنه. آمن. نعم. وفي الآخرة.
A raka'a ta ƙarshe ko yana karanta amanna billahi wa shahadu bi anna muslimun.
آمنا بالله. في رواية.
Ga wata ruwaya a ta ƙarshe yana karanta ayar da take cikin Ali Imrana,
التي في آل تعالى
ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna.
رواه مسلم.
Ga wannan hadisan guda biyu duk Imam Muslim ne ya ruwaito su.
وعن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a rak'atul fajr, ya karanta kul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko da kul huwallahu ahad a raka'a ta biyu.
أن رسول الله يا أيها. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito hadisin.
وعن ابن
An karɓi daga Abdullahi Ibn Umar kuma, Allah da gare su, ya ce na maka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duba wata guda, sai in ga cewa duk sanda ya zo raka'a ta alfajir abin da yake karantawa a raka'a ta farko yana karanta kul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ta biyu kuma ya karanta kul huwallahu ahad.
عمر النبي يقرأ في الركعة. وقل هو الله. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa. Wajen Shafi'awa suka ce to an so kenan a haɗa tsakanin wannan. A raka'a ta farko bayan ya kai Fatiha ya karanta ayan nan ta suratul Baqara ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, in ya kai ƙarshe kuma ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna. A ta biyun kuma wato ya karanta wato ɗaya aya inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nazira, to inna arsalnaka da kuma qul huwallahu ahad da kuma ayar da take cikin surar Ali Imran. Suka ce wannan bai kore cewa an sauƙaƙa su ba. Kuma malamai suka ce a ruwaya wadda yake aka jarraba aka gani aka ga amfaninta cewa man qara'a fihi ma bi alam wa alam lam yamsasu alam, wanda a raka'o'in nan guda biyu ya karanta a raka'a ta farko alam nashraha laka sadrak, a raka'a ta biyu kuma ya karanta alam tara kaifa, to ya tsira daga dukkan wani raɗaɗi, ma'ana musiba ba za ta same shi ba.
باب استقبال الإرجاء.
Babin cewa an so a kishingida bayan an yi raka'atayil fajri kafin a yi sallah asuba.
على جنبه الأيمن.
Bawa a kishingida bisa haƙarƙarinsa na dama.
والحث
Da kwaɗaitarwa bisa wannan kishingidar daidai ta Jadabil laili ya yi tsayuwar dare, shi yasa ya gaji, ko kuma bai tsayuwar dare ba, ko da farkawarsa kenan in ya ta alfajari, to an so kan yi sallah asuba ya kishin gida.
سواء كانت تنام عن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo wato wannan matsala ce wadda yake an sami saɓani mai yawa tsakanin malamai akai. Malamai da yawa dai sun tafi akan cewa an so. Akwai waɗanda ma suka ce kuma wajiba ce, kamar Ibn Hazm. Dan a wani kauli nasa ma ya ce ai ma wanda duk bai kishin gidan nan ba sallarsa ta asuba bata inganta ba. Ba cewa aka Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya asubar sai ya kishin gida ba. Akwai kuma wanda suka tafi akan cewa karahiya ce, kamar a masaban mu. A masabar Imam Malik ya ce wannan kishin gidan ma karahiya ce. Karahiya ce. Kaga zantuttuka a kanta sun yawaita kenan, an zo da cewa wajiba ce, an zo da cewa mustahabba ce, an zo da cewa ma ai karahiya ce ma, ai karahiya ce ma. To.
عن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Aisha Allah dagare ta ƙalar ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sallar raka'a ta alfajari yakan kishingida bisa ɓarin jikinsa na dama.
كان النبي صلى الله عليه وسلم صلى ركعتي الفجر رجع على رواه.
Buhari ne ya ruwaito hadisin nan.
وعنها.
An karɓo dai daga Aisha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah
قالت أن يخرج
yin salatul isha'i ida asharata rakata.
الفجر ركعتين
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah raka'o'i 11 tsakanin gamawarsa da sallar isha zuwa sallarsa asuba ko zuwa fitowa alfijir, zuwa fitowa alfijir yana yin sallah raka'o'i 11.
يسلم بين كل ركعتين.
Yana yin sallama ko tsakanin dukkan raka'a biyu, duk raka'a biyu da ya sai ya yi sallama.
ويوتر بواحد.
A ƙarshe ne yake wuturi a ɗaya, shi yasa suka zamo 11.
فإذا سكت المؤذن
Idan mai kiran sallah ya shiru daga sallar asuba ya bayyana ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ai lalle alfijir ya keto, mai sanarwa ya zo masa zan yi sanar da shi da sallar asuba, sai manzo Allah ya tashi ya raka'a raka'a biyu sauƙaƙa, sannan kuma yake shingida bisa ɓarin jikinsa al'aimani na dama,
صلاة بين له الفجر جاءه المؤذن قام ثم رجع على هكذا
kamar yadda zan kwatanta muku.
حتى يأتيه.
Wato ko ya ci gaba da kishingidar a haka ɗin har mai sanar da shi lil iqamati da cewa za a yi iqama ya zo ya sanar da shi. Muslim ya ruwaito hadisin, wato in ya kishingidan sai ya ci gaba da kishingidar har sai an zo an faɗa masa ko mutane sun taru za a yi iqama, sannan ne yake tashi.
يسلم بين كل ركعة
Da ta ce yusallimu baina kulli raka'ataini
هكذا.
huwa fi Muslim, haka ya zo a cikin Sahihu Muslim.
ومعناه
Ma'ana
كل ركعتين.
wato yana yin sallama bayan duk raka'a biyu, ba kamar yadda zahirinsa yake wahimtarwa ba. Kaga zahirinsa cewa ake yana sallama tsakanin duk raka'a biyu, a kenan a ɗaya sai ya yi sallama, to ba haka ake nufi ba, ana nufin yana yin sallama bayan duk raka'a biyu.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira Allah ƙara yadda a gare shi ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan ɗayan ku ya sallah raka'a ta alfajari ya kishingida bisa damansa a ƙarƙarinsa ɓarin jikinsa na dama.
قال قال رسول الله إذا صلى فليرجع
Abu Dawud ne ruwaito hadisin, haka nan Tirmidhi da sinadai ingatattu.
قال الترمذي.
Wato malamai suka ce wannan da ya ce bi asani da sahihatin da ɗan gyara a kai. Saboda hakika da Abu Dawud da Tirmidhi duk da isnadi ɗaya suka ruwaito shi. Dan a ƙarshe dai isnadin nasu duk ya kai ga Abdulwahid Ibn Ziyad ne. Shi Abu Dawud ya ruwaito shi daga Musaddadu da kuma Abi Kamil da Ubaidullah ibn Amr ibn Maisarata, su kuma su ukun su ruwaito daga Abdulwahid. Shi ko Tirmidhi ya ruwaito shi ne daga Bishr ibn Mu'adh al-Ghifari. Shi ko Bishr ibn Mu'adh al-Ghifari ya ruwaito daga Abdulwahid. Shi yasa duk sun gamu a malamin malamin su da Tirmidhi din da Abu Dawud a wannan hadisi. Shi yasa ashe da isnadi ɗaya ne kenan ma a hakikarsa, ba wai isnadai guda biyu ba. To.
قال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce, kuma ya ƙara yadda aka samu a nusohinsa garibu, cewa garibi ne, kaga bai zo ba sai ta fuska ɗaya kenan, wanda wannan bai kore zama wasa ingantacce ba.
باب سنة الظهر.
Babin abin da ya zo game da nafilar da ake so a yi yayin sallar azahar. Wadda ake so a yi kafin a yi sallar azahar ɗin da kuma wadda ake so a yi bayan an yi azahar ɗin.
عن ابن عمر
An karɓi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya su kala Abdullahi Ibn Umar ya ce na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu kafin sallar azahar da kuma raka'a biyu bayan azahar.
صليت مع وركعتين
A shekarancin abin da za a yi kenan raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan an yi azahar. Muttafaqun alaihi, hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن عائشة
An karɓi daga Aisha, Allah da gare ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya barin raka'a biyu kafin azahar.
الله عليه
Duk wato kafin yi azahar sai ya yi raka'a huɗu, baya barin raka'a huɗu kafin azahar.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعنها
Da an karɓo daga gare ta ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a gidana kafin sallah azahar ya raka'a huɗu.
قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم ثم يخرج
Sannan kuma bayan nan ya fita ya wa mutane sallah azahar.
يصلي بالناس ثم يدخل
Sannan kuma ya sake shigowa gida ya yi sallah raka'a biyu, wato ya zama raka'a shida kenan, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar.
ركعتين. نعم، كان يصلي بالناس المغرب.
Ya kasance yana sallatar magarba da mutane.
ثم يدخل
Sannan ya shigo ya sallah raka'a biyu.
يصلي ركعتين.
Yana sallah raka'a biyu
ويصلي بالناس العشاء.
bayan ya yi magarba, amma shi ma dai yadda ta faɗa sai ya shigo gida, ba inda ya sallar magarba ba. Yana sallatar sallar isha da mutane, ya shigo gidana ya sallah raka'a biyu.
ويدخل بيته ويصلي ركعتين. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Ya zama kenan a gaba ɗaya kaga raka'o'i guda 12 kenan, ko guda 10 aka ambata nan tunda ba ambaci lokacin la'asar ba. An faɗi huɗu kafin azahar, an faɗi biyu bayan ta. An faɗi biyu bayan magarba, an faɗi biyu bayan isha. In an haɗa an samu guda 10 kenan. To
وعن
idan an haɗa kuma da wato sallar walaha raka'a takwas, aka haɗa kuma da raka'a biyu da ake ba wato ba kafin la'asar, ya zama an sami raka'o'i 20 kenan. Ya zama an sami raka'o'i 20 kenan. To sannan kuma in aka haɗa da tsayuwar dare raka'a 11, wato har wuturi, har shafa'i da wuturi, ya zama an samu 31 kenan. In kuma aka haɗa da raka'a ta alfajari raka'a biyu, 33 kenan. Don an haɗa da sallah ta farilla kuma raka'a 17, ya zama an samu raka'a 50 kenan. Shine maulanmu Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa wasu manya cikin almajiransa cewa lalle su kula yini da dare ya zama sun samu sallah raka'a 50 tsakanin farilla da wadda take nafila. Shine kamar yadda aka faɗa ɗin nan. Ai sallar walaha raka'a takwas, ai sallah raka'a huɗu kafin azahar, biyu bayanta, biyu kafin la'asar, biyu bayan magarba, biyu bayan isha, ai tsayuwar dare tare da shafa'i da wuturi gaba ɗaya raka'a 11, sannan kuma a yi raka'a ta fajari. Don an haɗa da salloli na farilla sai ya zamo za a ga sun kai raka'a 50 kenan. To
وعن أم
an karɓo daga Ummi Habiba, Allah ya gare ta, qalat Ummu Habiba ta ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول الله من حافظ على أربع
wanda yake yaye bisa raka'o'i huɗu kafin sallah azahar, raka'a huɗu kuma bayanta, Allah ya hana namansa ko jikinsa ga wuta, bayan da za a yi wuta ta ce shi.
وأربع بعد رواه الله على وهو أبو داود.
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da shi da Tirmidhi.
وقال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن عبد الله بن السائب.
An karɓi daga Abdullahi ibn Sa'ibi, wato shi yana cikin ƙananan sahabbai. Yana cikin ƙananan sahabbai shi Abdullahi ibn Sa'ibi, kuma ubansa Sa'ibu shi ma sahabi ne. Shi wannan Abdullahi din shi ya karanta Qur'ani ne wajen Ubay ibn Ka'ab, da wato shi da Abdullahi da kuma Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira duk sun karanta wajen Ubay ibn Ka'ab. To.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah raka'a huɗu bayan karkata daga tsakiya kafin ya sallah azhar.
قبل الظهر. قال: إنها ساعة
Yace wannan sa'a da kuka ga ina yin sallar nan sa'a ce da ake buɗe ƙofofin sama a ciki.
أحب أن يسعد لي فيها عمل.
Shi yasa nake so ya zamo aiki kyakkyawa gare ni ya hau zuwa sama a wannan lokacin.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito hadisin, haka ma Nasa'i.
وقال:
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Aisha Allah ya gare ta
النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي أربعا قبل الظهر
cewa ya kasance idan bai sallah raka'a hudun da yake yin su ba kafin azahar, sai ya rama su bayan ya yi azahar ɗin.
صلاهن.
Shi yasa kenan sai ya haɗa hannu bayan azahar ɗin biyu ya zamo ya yi shida.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito hadisin.
وقال: حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
باب سنة العصر.
Babin abin da ya zo game da nafilar da ake tare da la'asar, wato wadda ake ita kafin la'asar, tunda ba a yin nafila bayan an yi la'asar.
عن علي بن أبي طالب رضي الله
An karɓi daga Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عنه كان النبي صلى
Ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah kafin la'asar raka'a huɗu.
الله عليه وسلم يفصل بينهن
Bit taslim, yana rabewa tsakaninsu da sallama, duk raka'a biyu ya sallama.
على الملائكة
Yana yin sallama ga mala'iku makusata da wanda ya bi su daga musulmi da mummunai.
ومن رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi.
وقال: حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa. Ya ce hadisin nan hadisi ne kyakkyawa.
وعن ابن عمر رضي الله
An karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su.
الله عليه
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال:
Manzala ya ce, Allah ya ji kan mutumin da ya tsaya ya yi sallah kafin la'asar raka'a huɗu.
رحم الله
Mutumin da ya zama duk kafin la'asar sai ya yi nafila raka'a huɗu, to Allah ya ji kansa.
رواه أبو
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Tirmidhi.
وقال: حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن علي بن أبي طالب.
Wato malamai suka ce a cikin wannan akwai ishara da cewa ashe wanda ya lizanci haka to zai mutu musulmi, tunda yake ga ashe annabi hayye masa addu'a cewa Allah ya ji kansa, ashe alama ce ta cewa zai mutu musulmi. An karɓi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda gare shi, wato ya karɓo Allah ya ƙara yadda a gare shi
نعم لا لا أن النبي
cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin sallah raka'a biyu kafin ya yi la'asar.
قبل العصر. رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito hadisin da isnadi ingantacce.
باب سنة المغرب.
Babin sunnan magarba, nafilar da ake tare da magarba da wadda ake bayanta, wadda wannan duk an gamu akan cewa ana so, da kuma wadda ake kafin ita, wadda wannan akwai saɓani mai yawa tsakanin malamai.
نعم. تقدم في هذه الأبواب حديث ابن عمر.
Hadisi Abdullahi Ibn Umar ya gabata gare mu a wannan babobin da hadisin Aisha.
وحديث وهما صحيحان.
Su ko hadisai ne ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah bayan ya yi sallar magarba raka'a biyu.
أن النبي وعن عبد الله
Ya kasance yana sallata raka'a biyu bayan ya yi sallar magarba. An karɓi daga Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce
صلوا قبل المغرب.
ku yi sallah kafin ku yi magarba.
قال في السائل.
Wato ku sallaci raka'a biyu kafin ku yi magarba. Sannan ya faɗa bayan ya faɗa mara ta uku liman sha, sai fa wanda ya ga dama shi ne zai ba cewa kai lalle sai an yi ba.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin shi yasa Shafi'awa da Hanabilawa suka tafi zuwa cewa an so a yi sallar nafila bayan rana ta faɗi kafin a yi sallar magarba. Amma Malikawa da Hanafiyawa suka ce a ka za a yi wata nafila. Tunda ko ba komai ga farilla akan mutum, kuma magarba ana son gaggauta ta, yaushe za a tsaya nafila? Kuma akwai wasu dalilai da suke nuna cewa ai ba a da suka zo da cewa ba a yin sallar nafila bayan an yi la'asar har sai an yi magarba. To shi yasa sai suka rinjaye da wannan, tunda yana cikin ka'idojin Malikawa cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi fa khuz ma nukila. To
وعن عبد الله بن مغفل
ya karbo da an karbo daga Abdullahi ibn to shi ne wa an Anas, an karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi.
قال:
Anas ibn Malik ya ce
قد رأيت كبار أصحاب رسول الله صلى الله عليه
haƙiƙa na ga manya a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama suna gaggautar al'amudai yayin faduwar rana, wato suna yin nafila kafin a yi sallar magarba.
وسلم ينتظرون السواري. رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعنه قال: لا نصلي على
An karɓi daga Anas ibn Malik ya ce mun kasance muna sallah ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
بعد غروب
raka'a biyu bayan rana ta faɗi kafin a ce mun sallar magarba.
قبل المغرب. فقيل:
Aka ce da Anas,
أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه؟
manzon Allah ma ya yi?
قال: كان يرانا نصليهما
Ya ce ya kasance dai yana ganin mu muna yi, bai ce mu yi ba, bai ce mu bari ba, amma shi bai ga manzon Allah ya yi ba kenan, sai dai ya ga su suna yi a gabansa, shi yasa ya zama sunna ce ta ƙaririya kenan, sunna ce ta ƙaririya.
ولم يأمرنا. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin, yana cikin sukutu sayyidil wara Muhammadi wa qawluhu wa fi'luhu lil abadi aw ma alaihi qad aqarra sunna.
وعنه
An karbo daga Anas ibn Malik ya ce mun kasance a Madina, idan mai kiran sallah ya kiran sallah dan sallar magarba sai su gaga gindin al'amudai su sallah raka'a biyu.
قال: لا فإذا أذن ودرس ركعوا حتى إن الرجل
Wanda yake bako yakan shigo masallaci
لا يدخل لا يحسب أن الصلاة قد
ya ringa zaton ma ko an riga an yi sallar a magarban ne,
من كثرة من يصلي.
saboda yawan wanda suke tashi su raka'a biyan nan kafin magarba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
باب سنة.
Babu abin da ya zo game da nafilar da ake yi yayin sallar isha da wadda ake bayan an yi isha wa qablaha da wadda ake yi kafin a yi isha.
في حديث ابن عمر السابق.
A hadisi Abdullahi Ibn Umar wanda ya gabata na cikin wannan babu.
صليت مع
Da ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu bayan isha. Ashe kenan wannan ya tabbatar da nafilar bayan isha. Da kuma hadisin Abdullahi ibn Mugaffalin baina kulli azanaini salatu, ana yin nafila tsakanin dikiran sallah da iqama.
سفر. نعم.
Ashe kenan wannan ya tabbatar da yin nafilar kafin sallar isha. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan na Abdullahi ibn Mughaffal kamar yadda ya gabata, haka nan wancan na Abdullahi Ibn Umar shi ma dai Buhari da Muslim da sun ruwaito shi. To
باب سنة الجمعة.
sai dai wato shi can sai ya faɗi cewa shi hadisin Ibn Mughaffalin na Buhari ne, amma dai daman ya tabbata cewa Muslim ya ruwaito hadisi. Babin nafilar da ake yi a sallar Juma'a.
فيه حديث ابن عمر السابق.
Hadisi Abdullahi Ibn Umara wanda ya gabata yana cikin wannan babi.
صلى
Cewa shi ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu bayan Juma'a.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن أبي هريرة رضي
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قال رسول
Abu Huraira ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا صلى أحدكم الجمعة
idan ɗayan ku ya sallaci Juma'a ya salla huɗu bayanta.
صلي بعدها أربع. رواه مسلم.
Wato ya salla raka'a huɗu bayan ya yi Juma'a. Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karbo daga Abdullahi bin Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin sallah bayan juma'a. In ya gama sallar juma'a to baya tsayawa wata nafila sai koma gida.
ويصلي ركعة.
Ya sallah raka'a biyu a gidansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, kuma an ruwaito a hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i cewa wato Abdullahi Ibn Umar ya ga wani mutum yana sallah raka'a biyu a masallaci inda yake zaune bayan ya gama juma'a. Sai ya tunkuɗe shi ya ce, kai juma'ar raka'a huɗu za ka ringa yi? Raka'a huɗu za ka ringa yin juma'a? Ya ce Abdullahi Ibn Umar in ya koma gida daga juma'a to yana yin raka'a biyu a gida. Yana cewa kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To
باب استحباب جعل النوافل في البيت.
babin cewa an so a ringa yin sallar nafilfili a gida.
سواء الراتبة
Daidai arratibatu wa gairuha, da wadda take ratiba, wato wadda ake tare da farilla, da kuma wadda mutum ma zai kawai ba wai dan farilla ba, ba dan wakacin farilla ba.
والأمر بالتهول.
Da kuma umarni da cewa mutum ya tashi idan zai nafila daga inda ya yi sallar farilla. A cewa ba a so mutum inda ya yi farilla, ya yi sallah ta farilla, ya ce kuma a nan zai nafila. Ya kamata ya matsa. Ya kamata ya matsa daga wajen. Malamai suka ce akwai ma'anoni da yawa a wannan. Yana cikin haka kada jahili in ya ga an yi ya ɗauka cewa ai yin haka ɗin lalle ne. Kuma yana daga ma'anonin cewa ai duk gurin da ba ibada gurin nan zai masa shaida a ranar alkiyama. Shi yasa inda ya sallar farilla zai masa shaida, inda ya sallar nafila ma kuma zai masa shaida. Kaga ya ƙara masu yi masa shaida kenan da ayyukan alheri a ranar alkiyama. To ko a rabe tsakaninsu da magana, amma ba daga yi farillar a tashi a ce za a yi nafilar ba.
أو الفصل. عن زيد بن ثابت.
An karɓi daga Zaid ibn Sabitin, shi kuma Sabitin ɗin ɗan Rahaku, shi kuma ɗan Zaid, shi kuma ɗan Lauzana, shi kuma ɗan Amru, shi kuma ɗan Auf, ɗan Gunmu, ɗan Malik, ɗan Najjaru. Shi yasa yana daga Banu Najjari, mutumin Madina kuma gwanin rabon gado, marubucin wahayi, kuma marubucin Qur'ani. An ce shi sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yana ɗan shekara 11. Yana ɗan shekara 11. An ce kuma kafin annabi ya zo Madina ya riga ya haddace surorin Qur'ani har 16. Kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam Madina shi Zaidu har ya riga ya haddace surorin Qur'ani har 16. Ranar yaƙin Badar ya niyyar ya je, manzo Allah ya ce kai kankanta. Wasu sun ce ya je yaƙin Uhudu, wasu suka ce Uhudun ma bai je ba, sai dai daga Handaku ne. Daga Handaku ne ya fara zuwa ya goge. Kuma yana cikin wato waɗanda a ranar yaƙin Tabuka annabi ya ba su tuta. Shi aka ba tutar Banu Najjari. Manzo Allah ke cewa Qur'ani yana sa me shi ya zamo a gaba. Shi ko Zaidu ai duk a Banu Najjari ba wanda ya san Qur'ani kamar sa. Shi yasa duk da cewa yaro ne amma shi zai zamo jagorarsu. Shi yana rubutun Qur'ani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma rubuta masa wasiƙu zuwa ƙasashe. Haka ma ya ci gaba da yi ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Shi ɗaya daga cikin mutum uku da suka haɗa Qur'ani waje ɗaya tun zamanin Abubakar, haka nan ma kuma da aka sake yi a zamanin Sayyidina Usmanu, shi ne dai jagora akan haka. Zaid ibn Sabitin ya fi duk sauran sahabbai sanin gado, rabon gado, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaida masa. An ce a gaba ɗaya hadisan da aka ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 92 ne wanda aka rawaito daga gare shi. Buhari da Muslim sun kawo guda biyar gaba ɗaya. Buhari shi kaɗai ya kawo huɗu, Muslim ya kawo ɗaya. Muslim ya kawo ɗaya. To da yawa daga sahabbai sun ruwaya daga gare shi, kama Abu Huraira, kama Abdullah Ibn Umar, kama Abdullah ibn Abbas, kama Anas, duk sun ruwayar hadisi a wajen Zaid ibn Sabit. Ran da ya mutu A shekara ta 54, a wata ruwayar ko ta 50 ɗin. Sai Abdullahi Abbasin ya zauna yake cewa, oh, haka malamai suke tafiya. Yau an rasa malami, an rasa ilimi kaza, an rasa ilimi kaza, an rasa ilimi kaza, an rasa ilimi kaza. Malamai suke cewa sunan nan nasa Zaidu ya ƙunshi manyan ƙa'idoji na ilimin gado. Latifatun qawaidul wirasa marji'uha lil ahrufis salasa. Ƙa'idoji na gado gaba ɗaya sun koma ga haruffan nan guda uku, da zaira da ya da da. Zayu ita zairar lil usuli tana nuna asalai. Asalai na gado guda nawa ne? Bakwai ne, tunda biyu biyu da ninkinta huɗu da ninkinta takwas, sai kuma uku da ninkinta shida da ninkinta 12 da ninkinta 24. Duk gado in dai da ma'abota farilla aka ce za a raba, to ɗaya daga cikin bakwan nan ne dole. Ko dai a raba biyu, ko a raba huɗu, ko a raba takwas, ko a raba uku, ko a raba shida, ko a raba 12, ko a raba 24. Ba mu da wani asali bayan wannan bakwai. Wani suwani sai kuma magada mata, su ma in an faɗe su alal ikhtisari. Magada mata guda nawa ne? Ba bakwai ba? Uwa, kaka, ya, yar uwa, sai mace, sai mai yantawa ko ya, yadda, uwa, kaka, yar uwa, mace mai yantawa, guda bakwan kenan ai. Shi yasa ashe zairan nan tana nuni zuwa gare su. Ya, yar ɗa, uwa, kaka, yar uwa, mace, mata aure kenan, sai kuma mai yantawa. Duk zairan nan tana nuni zuwa gare su. Yar kuma ta zai zai shi kuma na nuni ga masu gado na farilla. Ko da yake nan akan ce masu gado da farilla tara ne ko? To amma an duba ta wani wajen sai a ce ai 10 ne. Eh, guda 10 ne. Akwai ya, akwai ƴarɗa, akwai uwa, akwai kaka, akwai ƴar uwa.